Wato jama'a, bakin rijiya fa ba wajen wasan makaho ba ne. Kun tuna wannan ɗan ta'addan na ƙasar Nijar wanda ya fito yana yau Baba Tani gargaɗi, kuma yana wa 'yan Nijar gargaɗi, wanda yake tabbatar musu da cewa yanda suka yi wa Mali haka za su zo su yi wa Nijar, saura ma Nijar, inda ya ce Baba Tani ya tattara kayan shi ya bar Nijar ga baki ɗaya. Wato jama'a, da yin wannan bidiyon nasa bai ƙara kwana 3 a duniya ba sai tsintar kansa yayi a barzau, wato kiyama kenan. Wato wani iskanci da kake gani fa a arewacin Najeriya ne ake yi, inda za ga ɗan ta'adda ya kafa kyamara ko kuma yana TikTok, yana da shafi na Facebook ko kuma na TikTok, kuma yana da mabiya, kuma yana ɗaura kyamara ya ɗaura live a lokacin da ya so kuma a lokacin da ya ga dama. To ina tsammanin dai shi wannan ɗan ta'addan irin shi ya ƙoƙarin yi, nan take ƙasar Nijar, wato a sojojin Nijar, ko kuma in ce sojojin Nijar suka yi assassinating ɗin account ɗinsa, sannan kuma suka bi diddigin account ɗinsa, nan take aka kai musu hari a wajen su gabaki ɗaya aka barar da su, a ciki har da shi. A yanzu haka an kama da yawa daga ciki, shi ma kuma gagawarsa nan kuna kallo. Wato wani iskanci da kake gani fa a arewacin Najeriya ake yin sa, wanda ba a magana, ba location, ba abin diddigin posting, ba a komai. Dan ta'adda ya ci abin da ya ga dama, ya kashe wanda ya ga dama, sannan kuma ya nuna kuɗin da ya karɓa a hannun mutane a lokacin da ya ga dama. To ina so in tabbatar muku da cewa 'yan tawayen Nijar da Mali da Burkina Faso fa ba fa irin wannan wayoyin na hannun namu suke amfani da shi ba. In kuma suna amfani da irin wannan wayoyin na hannun namu, to ku tabbatar da cewa babu SIM a ciki. Suna amfani da turaya ne wacce ba a iya bin diddiginta, gabaki ɗayansu da irin suke amfani. Amma muddin suka ce za su yi amfani da TikTok ko kuma wata manhaja da muke amfani da ita, tuni hazaƙan sojojin Nijar za su yi assassinating ɗinsu, su bi diddigin su kuma su kai musu hare-hare a lokacin da suka dama. To ga dai izina nan da yin bidiyon shi bai wuce kwana 3 ba da kuma fito da gawakin shi, gashi yau ɗin nan dai. Kuma muna da yaƙinin cewa a diddigi aka bi da account ɗinsa da kuma diddigin inda yake yi, aka kai musu muggayen hare-hare aka gama da su. Abinda muka nema muka rasa sama da shekara 15. Allah yana kallon ku kuma muna kallon irin tsarin ku. Ku gama rufe mu, ku gama kashe mu, mun san setup ne, kuma mun san cewa kuna yi ne, kuma mun san da sa hannunku. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ka mana ƙarshen azzaluman Najeriya da shugabannin Najeriya waɗanda ba sa son zaman lafiya, da sojojin Najeriya waɗanda suka ki bari a kawo mana ƙarshen ta'addanci. Ubangiji kuma Allah ka mana ƙarshen 'yan ta'addan Najeriya. Allah ka mana canji a arewacin Najeriya da ma.